Lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tabbata dai Ali Larijani yayi shahada. Ta abun baƙin ciki a gare mu ta wani ɓangare, kuma abun farin ciki a gare mu. Yayi shahada a daidai lokacin da ana cikin watan azumi, kuma suke tsaka fafatawa da ƙasar mamaya, wanda kuda azzaluman duniya da ƙasar Amerikan gabaki ɗaya, wanda duk irin nemansa da suke yi bai ɓoye kansa ba, kuma bai nuna cewa wani ga ya ɓoye ba, har fitowa tattaki yayi. Kun ga ku da matsoraci ne irin ku, da ina ganin a yanzu haka ya gudu ko kuma ya ɓuya. Ali Larijani ya yi shahada a bisa tafarkin da yake buƙata yayi. Duk wanda suke buƙata suke yaƙi a wannan harin sun tabbatar da cewa su ba wai buƙatar su, abin takaici ne ma a ce su yi mutuwar salin alin. Su idan sun gama aikin su, babban burinsu su ne su yi shahada. To yanzu abin da za mu tura wa makiya Allah da makiya manzan Allah da kuma makiya addinin musulunci shine, sai ku ƙara rubutawa ku ajiye, ku ce an ci musulunci da yaƙi. Wannan ba za ku taɓa gani ba in dai a jamhuriyar musulunci ce. Kuma tana nan tana tabbatar muku da cewa ko za a kashe su ga baki ɗaya fa, ba za su taɓa durƙusa muku ba. Kuma su babban burinsu shine daman shahada ko nasara, ko su yi nasara ko su yi shahada, duk abin da ya same su daidai ne. Kuma kun ga ni da idonku, da a ce yin nasara, kashe jagora shine yin nasara, da kun yi nasara lokacin da kuka kashe shahid, wato Ayatollah Al-Khamenei. Amma yanzu ga kun shahantar da shi, amma ku jira ku ga irin masifa da bala'in da zai hauku. Har nan da wanda zai shiga yanzu, ba maganar sulhu, kuma ba maganar daga kafa, kuma ba maganar rangwantawa. Yanzu ne za a ga sabbin makamai, yanzu ne duniya za ta shiga cikin masifa, yanzu ne za ku ga masifa da idonku, ba ma a ƙasar mamaya kaɗai ba, har munafukan ƙasashen Larabawa. Kuma a yanzu magana da ke muku, ku je ku duba ku ga yadda ake kai musu ƙazamman har-hare da missile ɗin da ba su taɓa ganin shi ba tun da aka halicci ƙasar mamaya. Yau har-haren da ake kai mata, ba ta taɓa tunanin za a yi mata irin shi ba. Kuma ba ita kaɗai ba, har ƙasashen da suka ba da haɗin kai aka kai wannan harin. Saboda haka ku rubuta ku ajiye, babu gudu ba ja da baya. Kuma sannan wannan zai nuna muku cewa kashe jagora ba shi ne cin nasara ba. Kuma wannan shi zai nuna muku cewa kaf a duniyar nan babu waɗanda suka tsaya wa addinin musulunci kuma suka tsaya ba su yadda su rangwafa wa kafirai, su rangwafa wa makiya Allah ba irin jamhuriyar musulunci. Ali Larijani ya yi shahada, kuma sannan in ma kun yi shahadar wani, kuma sannan ku jira ku gani tafiyar Ali Larijani zai canja wani abu ne ko kuma zai dakatar da wani abu ne. Haka za a yi ta tafiya. Ku kuma idan kun isa, ku fito ku faɗa iya mutanen da aka kashe muku daga fara wannan yaƙin. Ni na tabbatar ba Netanyahu ba, duk wanda ya tabbatar da cewa jiga-jigi ne a ƙasar mamaya babu shi a yanzu. Ko da kun gan shi a yanzu, to waye ai ne? Kama da kan Netanyahu, abin da ya yi kasansa, wallahi jamhuriyar musulunci duk ta kwantar da shi. Mutum biyu kuka kwantar mana, mutum biyu a cikin jagororinmu manya, mutum biyu ne, mutum ɗaya na farko kuma ga mutum biyu na yanzu. Ku kuma in kun isa, ku fito ku faɗi mutane wayanda za ku, ba wai ku ɓoye wa duniya ba, wayanda suka mutu mushe, ku fito ku faɗa. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, kuma sannan a ƙara addu'a, a ƙara addu'a kan addu'a. Wa'annan makiyan sun rantse, kuma mu ma mun rantse, amma ba yanzu sun rikitar da komai, kuma yanzu sun dakatar da komai. Yanzu ne fa za a shiga fafatawar. Daga lokacin da suka matsa, kuma lokacin za a matsa musu. Wallahi yanzu ba wai farautar a ƙasar mamaya kaɗai ba, yanzu har Europe ɗin, har ƙasar America ɗin bata tsira ba. Wallahi dalilin wannan yaƙin, jamhuriyar musulunci ta gwammaci a tashi duniya ga baki ɗaya, ta gwammaci a yi amfani da nukiliya ga baki ɗaya kowa ya mutu, ta gwammaci kowa ya shiga cikin masifa in dai akan addinin ta ne. Kuma sannan muna goyon bayanta, kuma sannan muna taya ta da addu'a. Jama'a, ci gaba da addu'a, yanzu ne za a ga canji, ko kuma in ce
To alhamdulillah jama'a, bayan hare-haren da ƙasar American haɗi da haɗin gwiwar ƙasar mamaya, wato da kuma wasu ƙasashe na yankin na munafukan ƙasashen Larabawa, wanda suka kai a manya-manyan garuruwa guda huɗu na jamhuriyar musulunci, wanda mun kawo muku labari a jiya da daddare, wanda suka fito suka dinga yaɗa cewa Ali Larijani ya yi shahada, wato sun shahadantar da shi da kuma wasu manya-manyan kumandodi masu faɗa a ji na jamhuriyar musulunci, wanda duk wanda ya dubi midiya daga lokacin da muka sanar da cewa sun kai wannan harin zuwa yanzu, an ga farfagandan da suka dinga cewa sun shahadantar da Ali Larijani, sun shahadantar da dai sauran mukarrabai. To cikin ikon Allah, a yanzu yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba, Ali Larijani yana nan yana live a wasu gidajen jaridu, kuma yana nan raye. Abin da ke so ku gane cewa, ko kuma in ce Yahudawa su gane, ko kuma American su gane, tsarin jamhuriyar musulunci fa ba tsarin American ba ne, ko kuma ba tsarin ya ƙasar mamaya ba ne. Tsarin musulunci shi fa kashe oga ba wai shi yake nuna cin nasara ba. Idan a ce kashe oga shine cin nasara, ai da yanzu ƙasar American ta gama cin nasara, ta ma canja gwamnati, Iran ta mika wuya, yanzu haka sun shiga kamar yadda suka shiga Venezuela, suka yi waye da waye, da yanzu haka suke. Amma da sun san cewa masifar da za su gani lokacin da suka ce suka kashe Sayyid Ayatollah Ali Khamenei, da sun san za su ga Da suka gani bayan mutuwar shi, wala ba su kai hari ba, dole za su zauna a yi sulhu, kuma wataƙila a ɗan bi wasu dokokinsu kaɗan. Amma da ya kashe su yanzu zuwa yanzu, su kansu sun yi asarar kumandodi ban san adadi ba, kuma shi kanshi Netanyahu ma ana tunanin babu shi. Ga American ta fito tana ihu a zo a taimaka mata. Wannan shi kaɗai zai iya nuna muku cewa kashe kumanda ba shine karewar yaƙi ba. Kuma sannan Jamhuriyar Musulunci ta bambanta da sauran gurare da kuke kaiwa hari, ta bambanta. Irin Ali Larijani akwai sama da 100 a yanzu haka, kuma a yanzu babu shi. A yanzu ai da babu shi, da wa ya san sunan shi? Wa ya san Mustapha Khomeini? Wa ya san sauran wanda aka ɗaura yanzu masu fitowa su faɗa? Babu wanda ya san su. Amma daga mutuwar Sayed gashi yanzu sun fito, kuma sun zo sun zama ciwon ido, kuma sun zo suna kun rasa yadda za ku yi da su. Irin zafin ma da babu shi, irin zafin da babu shi a da lokacin wancan, lokacin Sayyid Atil la kuma lokacin babu shi, zafin da wannan fito na fiton duk babu shi da, sai dai magana ɗaya, biyu, uku a cikin ruwan sanyi. Yanzu gashi nan kuna faɗa, ana faɗa, kuma ana kuna kaiwa, ana kai muku wanda ya fi naku. To shine ya kamata su riga su gane, kar su ga cewa dan sun kashe komandodin Hamas sun samu nasara, duk da dai ba nasara suka samu ba. Hamas ba za a haɗa ta da Iran ba, Lebanon ba za a haɗa ta da Iran ba. Su wa'ancan ba gwamnati bane, kun riga kun musu mamaya, kuma ga munafukai sun riga sun da baibaye su ko ina cikin gida, ga munafukan wajen ƙasa ba munafukai. Idan kuka zo Lebanon, Lebanon ba gwamnati ce da su ba. Har nasarar da kuke tunanin za ku samu a Gaza ko ku samu a Lebanon, Iran ba haka take ba. Iran da su da 'yan ƙasar su sun riga sun cure, sai dai mutuwa, amma ba dai su miƙa wuya ba. Sai dai su mutu, ba su yadda cewa su rungusa wa ƙasar Yahudu ko kuma su rungusa a ƙasar mamaya ba. Kuma sannan su suna da gwamnati, kuma sannan ga komai nasu ba irin naku bane. Gwamnati tasu ce, makamai nasu ne, sojoji nasu ne, babu wani haɗin gwiwa ko kuma wani haɗin kai ko kuma wani kutse da kuka saba zamba cikin aminci ku je ku shiga a ita munafurci, babu wannan. To yanzu dai cikin ikon Allah, Ali Larijani ya bayyana, yana nan yana live, kuma ya fito ya bayyana, kuma sannan ya ci gaba da kai hare-hare, kuma sannan ya sanar musu da cewa ku jira harin yau. Yau duk inda ƙasar America take ko kuma ƙasar mamaya take a cikin tashin hankali suke, saboda harin yau da za a yi musu sai ya linka na kowane lokaci. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu. Kuma ina shaidar jama'a cewa ko da sun shahadatar da shi din fa, wanda za su gani sai sun ce gwala Ali Larijani din akan shi.